Wace ce Faransa a Afirka? Kamar yadda kowa ya sani, Faransa wata babbar ƙasa ce wacce take nahiyar Turai, wacce a shekarun baya can da suka wuce wacce ta yi wa ƙasashe da yawa na Afirka mulkin mallaka, wanda har zuwa wannan lokacin da muke na 2023, wannan zamanin da muke na dimokuraɗiyya, har yanzu wannan ƙasar ta Faransa bata bar cikin Afirka ba. Hasali ma yanzu haka ana ƙoƙarin juya mata baya domin ta fice ta bar Afirka, amma dai yaya abin zai kaya? Ga dai al'amura da yawa da suna tafiya. A wannan bidiyon mun zo ne muku bayani akan wace ce Faransa a Afirka. Ƙasar Faransa ƙasa ce mai ƙarfin soja tun a baya, tun a zamanin baya da Turawa suka shigo Afirka domin yin mulkin mallaka. A lokacin da suka shigo, ita ma kanta Faransa tana cikin wa'inda ake gogawa da su a duniya, wanda suka san kasance har yanzu suna da irin ƙarfi irin na makamai, kamar irin makamin nukiliya, atomic bomb da sauran bamamai da jiragen yaƙi. Dukkanin wani makami da ɗan adam yake mallaka a wannan duniyar, to sun mallake sa, wanda zai iya tarwatsa gari ko kuma kashe mutane da dai sauransu, har ma da dabarar kashe mutane, manyan shugabanni da mutane masu mahimmanci a rayuwar al'umma. Kamar yadda kowa yake ji, Faransa tana da buƙata ne a Afirka, yasa har yanzu Faransa bata bar Afirka ba. Inda ake Faransa ta bar Afirka kamar yadda sauran suka bari, to da tuni rayuwa ta tsada a Faransa. Amma dai yanzu ana gab da zuwa wannan wajen, domin dukkanin wa'inda take dannewa suke ƙasa, to sun riga sun fahimci wannan salon nata, da yiwuwar kuma su canza wani sabon salo, domin su akwai su da basira, akwai su kuma da tunani da harsashen abin da zai faru gaba. A wannan lokacin, tun lokacin da ƙasashe da yawa suka tada borin cewa su dole ne sai dai a ba su mulkin ƙasarsu, Turawan mulkin mallaka su koma gida. Duk da cewa an amince da cewa an ba da mulkin mallaka ya kau, lokacin bayi ya kau, amma dai duk ƙasashen da suke mulkin mallaka, akwai ƙasashe kalilan a Afirka wanda har yanzu ba a ba su mulkin kansu ba. A wannan shekarun da muke ciki ba mamaki ba ne ba akwai su. Amma dai abin da Turawa suka yi shine sun shigo ta bayan fage da sabon wani mulkin na mallaka, wanda a lokacin ilimin mutane ba lallai ya kawo lokacin ba, kuma sannan suna da hanyoyi da yawa wanda suke makirci da dai sauransu, ta hanyar ƙarfafawa mutane ƙungiyoyin ta'addanci da ƙungiyoyin son a raba ƙasa da dai sauransu. Duk ƙasar da Faransa ta yi wa mulkin mallaka, to za a ga wannan ƙasar tana fama da matsalar 'yan tawaye, 'yan bindiga da dai sauransu, 'yan fashi da dai sauransu. Dukkanin wani abu da ya kasance na criminal ne, to za a gani suna ƙasar da Faransa ta yi wa mulkin mallaka suna tare da wannan, kuma sannan suna cikas da irin wannan matsalar, musamman ma ga gwamnati da jama'an gari, waɗanda su za a daga kashewa domin a tono gwamnati. Shine su kuma sai su zo da jami'an tsaron su wanda za su zuba a cikin kowace ƙasa. Bayan sun zuba, sun yi sansanin sojoji, to a nan wajen za su fara aikin nasu, musamman ma na leƙen asiri, ɗiban ma'adanai da dai sauransu. Ƙasashen da Faransa ta yi wa mulkin mallaka sai dole suna amfani da kuɗin Faransa ne, wanda ake kira da Sefa. Sefa kuma asalin sunan Sefa da aka samo shine nan suna ne wanda yake nuna cewa mulkin mallakar Faransa a Afirka shine ake kira da Sefa. Ƙasashe da yawa tattalin arzikinsu duk yana tattare ne da Faransa, domin Faransa ita ce ne take buga wa'innan kuɗin. Kowane kuɗi ƙasa ta samu, to Faransa tana da wannan kamisho ɗin wanda zai je zuwa asusunta. Hasali ma har ta haɗa har da naku ta riƙe, wanda sai ta ba ku dama sannan za ku iya ciran su ko ku yi amfani ko ku yi wani abin da su. A taƙaice, idan muka gangaro zuwa Najeriya, yaƙin basasan Najeriya, Faransa ta shiga ta yi ruwa ta yi tsaki domin ci gaba, domin a nemi a kai Najeriya ƙasa ta samu damar faɗa aji da kuma damar iban abin da take so da kuma damar cimma burinta na rusa ƙasar Najeriya. Amma dai a lokacin bata ci nasara ba. A lokacin da ta goya wa sojojin Ojukwu baya wanda suke son kafa ƙasar Biafra, wanda ta taimaka musu da makamai da sojoji da dai sauran abubuwan da za su iya taimaka musu da ita cikin sirri da wanda suke a fili, amma dai abun bai ci nasara ba. Hakan shi ke nuna maka cewa dukkanin wata ƙasa da zaka ta kasance cewa tana da arziki a Afirka, to tabbas Faransa tana son zuwa. Kuma sannan ba iya Faransa ba, idan ka haɗa da wa'innan ƙasashen China, Faransa, Birtaniya, Amerika, Da kuma Rasha. Dukkan wa'innan manya-manyan ƙasashen da kuma Germany, ko dukkan wa'innan manya-manyan ƙasashen da yake gari, duk bakin su ɗaya. Kowane ne ka gayyato ƙasar ka, to abin da zai maka shine nan zai duba cewa menene zai amfana, ba abin da za ku fara amfana ba. Ko da ce ka cika musu abin da kake gani cewa za ku fara amfana ko ne nan za ku fi su amfana, to tabbas akwai abin da zai zo gaba wanda sai sun fi ka amfana da shi sosai, musamman ma abin da ya danganci bashi. Duk lokacin da ya kasance cewa kun je NAF kun aro kuɗi na domin ku zo ku yi wani aiki a ƙasar ku, to ana kafa muku sharaɗai wanda ya danganta da karya kuɗin ƙasar ku da kuma ba da ko kuma cire tallafi akan wani abin domin su zuba hannun jari su samu riba a cikin wa'innan abubuwan, musamman ma a ce wutar lantarki a cire mata tallafi. Idan aka cire wutar lantarki tallafi, to su za su zo su kafa kamfanonuwa, ko kuma in ce kamfanonuwan da suke ƙasar na wutar lantarki nasu ne, wanda wannan kamfanonin su ne nan suke kulawa da su, kuma sannan su ne suka zuba hannun jari, wanda wannan hannun jarin da ka saka kai kuma ka cire tallafi, to wannan tallafin da ka saka su kuma kuɗin su zai lallanka, kaga ribar su za ta lallanka. Sun baka bashi, suna bin ka bashi, kuma sannan a ta ƙasa kuma ana ƙara musu arziki na ƙasashen su, suna ƙara ƙarfi a kanka a kodayaushe kai kana ƙasa. Siyasar duniya siyasa ce mai sarƙaƙiya, siyasa ce mai wahalar ganewa, amma dai ga wanda take masa wahalar ganewa, domin da cewa za ka gani cewa kamar bango biyu ne ko bango uku ko bango huɗu a duniya wanda suke gogayyar juna. A'a, hasali dukansu kansu ɗaya, kawai da kowa da hanyar da yake bi domin cika burinsa akan kowa, da hanyar da kowa yake bi domin cika burinsa, domin sun san da cewa a yanzu inda arziki yake, arziki yana Afirka. Domin idan kana so ka samu arziki da yadda za su bunƙasa masana'antunsu da dai sauransu, to yana Afirka. Musamman ma yanzu ƙasashen nan da ake yin juyin mulki, za a gani kowace ƙasa ce aka yi juyin mulki, za a gani wannan ƙasar tana da wani ma'adani, ko kuma in ce tana da wata dukiya wanda ya kasance cewa a ƙarƙashin ƙasa, wanda Turawa da sauran duka da sauran masu ƙwalamar wa'innan ma'adanan suke ƙwalamar su domin su kai su gina ƙasashen su. Idan ka kalli ta fannin tarihi kuma, za a gani cewa kayayyakin tarihin Afirka da dama waɗanda suke da matuƙar muhimmanci, manya-manya waɗanda za a iya ɗaukan su, to sai dai ka je Birtaniya ko sauran ƙasashe irin su Germany da dai sauransu, sai dai ka je irin waɗannan ƙasashen domin ka kalle su. Kuma sannan kayayyakin tarihi ne na Afirka wanda ya kasance waɗannan kayayyakin tarihin ba a bar su a Afirka ba. Wannan ina gaya maka ba iya makircin Faransa ba ne ba, wannan makircin Faransa shine ne wanda ya fi fitowa fili, amma dai ka sani kowace ƙasa da irin makircin ta, wanda aka sani da wanda ba aka sani ba. Kawai sai dai ka roki Allah, Allah ya kare mu. Sai kuma abin da ya kai ga siyasar makamai. Dukkan wa'annan manyan-manyan ƙasashen da yake gani sun mallaki makamin nukiliya, amma dai dan me yasa suka mallaki makamin nukiliya? Suna cewa sun mallaki makamin nukiliya ne domin su kare kansu, amma dai ta yaya za su kare kansu da irin wannan makami mai guba haka? Ka sani da makamin nukiliya suna samowa da kansu wutar lantarki da dai sauran ma'adanai da dai sauransu, domin ita ba iya harba ta ba ne ba za a yi. Kuma sannan a ina mafi yawan wa'innan, mafi yawan sinadaran da ake haɗa irin wa'innan makaman, a ina ake samun su? To sai dai ka garzayo Afirka ka gani. To me yasa kowace babu ƙasa guda ɗaya da take da makamin nukiliya a Afirka? Amma dai abin da zaka duba, a Majalisar Ɗinkin Duniya an tilasta kowace ƙasa ta Afirka ta saka hannun cewa ba za ta mallaki makamin ƙare dangi ba, wato na nukiliya. Babu ƙasar da za ta ƙara mallakan makamin ƙare dangi na nukiliya. Ko Japan da take so ita ma sai ta mallaki makamin nukiliya domin kare kanta, to ka je ka duba ka gani yanda ake mata bita da kulli da dai sauransu, wanda ake ana ƙaƙaba musu takunkumai da dai sauransu. Amma dai a duk da haka suna ci gaba da motsa, kuma sannan suna ci gaba, domin a wannan lokacin da ya tashi, lokacin nan da aka taso wannan guguwar, domin har sun kai kaso 95 na mallakan makamin kare dangi, wato nukiliya. Sun yi amfani da wata dama ce da suka samu wata dama, kuma sannan suka yi amfani da wannan damar domin tara dukkanin wani abin da suke da buƙata, suka tanade sa domin tada makamin kare dangi. Ba su fito sun bayyana, amma dai an san da cewa tabbas idan suna so su mallake ta cikin ɗan lokaci kaɗan za su mallake ta. Idan muka dawo da ɓangaren makamai a Afirka, kasai akwai manyan-manyan shugabannin Afirka wanda aka fi sani dai, kamar in ce maka Muhammad Gaddafi da Janar Sani Abacha da dai sauran shugabanni manya-manya wanda suka ja da Turawan Yamma, musamman ma Thomas Sankara, wanda shi soja ne wanda ya fito ya ji akwai hancin Turawan Yamma a Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ya nuna musu cewa shi abin da ya zo dubawa al'ummarsa, al'ummarsa ya zo yi wa aiki, al'ummarsa zai kula, kuma sana al'ummarsa zai yi aiki. Aka yi masa kisan gilla. Wa'innan shugabannin, musamman Muammar Gaddafi, har yanzu Libya ba su samu zaman lafiya ba, wata gwamnati da za a ce wannan tsayayyar gwamnati ce a Libya. Me ya kawo wannan? Shine nan wa'innan Turawan Yamma wanda suke da buƙatar su ɗauki wa'innan, wanda suke da buƙatar su samu isa da kuma ɗaukar dukiyar da kuma mamaye dukiyar al'umma a duniya. Yaɗuwar makamai a Afirka. A lokacin baya dai mun sani a Afirka ba a ƙera wani makami wanda za a ce wannan babban makami ne irin bindigu irin wannan, amma dai a yanzu haka ga su nan sun wadata, har kasuwar su ce ma wanda ake sayarwa. Amma dai me ya kawo wannan tun farko? Tun farko abin da ya kawo wannan shine nan ƙoƙarin da Turawa suke yi domin shigowa, su shigo da sababbin hanyoyin su samu mutane 'yan koro, domin wani ɗan Afirka idan za a bashi wani abin da bai taka karya karya ba, to bai ki duniyar ma gaba, bai ki ma Afirka gaba ɗaya bai cikin ruwa ba. Suna amfani da irin wa'innan mutanen ne domin su duka cimma manufofinsu, domin wa'innan mutane su ne za su yi musu aiki. Kamar za ka gani kamar cewa su ma suna aiki a cikin ƙasar ne, wanda suna so a taimaki ƙasar ne. A asali dai wa'incan wa'inda Turawan Yamman dai hasali dai su suke wa aiki ba tare da an riga an sani ba. To yaɗuwar makamai, ta aka yi makamai suka yaɗu? Makamai sun yaɗu ne ta hanyar kamfanonin makamai wa'inda za su haddasa yaƙi a wata ƙasa domin su samu dama su yi ciniki makamansu, musamman ma wannan ƙasar ta Amurka. Musamman ita ce nan wacce ta fi kamfanonin makamai, kamfanonin da suke haɗa makamai, jiragen yaƙi da dai sauransu. Idan aka haɗa wacce ƙasar da wacce ƙasar, kuma aka haɗa aka tada wani yankin aka ce su balle daga wata ƙasar, to dole za a tada yaƙin basasa. Idan aka tada yaƙin basasa, menene su lokacin kasuwar makamansu ta buɗe. Sai lokacin kasuwar makamansu ta buɗe, za su zaɓi wanda suke so su ba su zaɓi wanda suke so su siyan masa, su kuma sannan su saka masa farashin daga yayin da suke son su siyar da wa'annan makaman nasu. To a hankali a hankali irin wa'annan makaman, idan ko da a ce an kwantar da wutar yaƙin ta kwanta, to wa'annan makaman za su ta yaɗuwa zuwa ga al'umma daban-daban. Sai kuma abu na ƙarshe wanda shine nan yayi matuƙar yaɗa makamai a Afirka, shine nan ƙasar Libya. A lokacin da Libya take Libya, lokacin da Muammar Gaddafi yana kan mulki, lokacin da ya shi ma juyin mulki a wannan, duk da cewa dai masarauta ce shi ma wacce wa juyin mulki, da ya musu juyin mulki, abin da ya fara yi, da ya duba ya kalli Turawa yamma ya gani cewa ba za su karɓe sa ba, to sai ya koma can tsohuwar Tarayyar Soviet, wato Rasha, wanda wannan tsohuwar Tarayyar Soviet ce wacce a yanzu ta faɗi, wacce suka gina su da asalin makamai. A lokacin sa ne aka kirkiro da African Union, wato ƙungiya ce ta tarayyar Afirka, wanda da wannan ƙungiyar an yi amfani da ita sosai, kuma sannan an yi ruwa an yi tsaki domin a kwato mulki daga hannun Turawa na wasu ƙasashe da dama, kuma sannan da tsayar da dimokuraɗiyya a ƙasashe da dama na Afirka, wanda a lokacinsa babu wani wanda zai ce ga nan wasu Turawan Yamma da su ce suna da faɗa a cikin wannan babbar ƙungiyar. Hasali ma wannan babbar ƙungiyar babu wanda ya sanya can abin da take yi, hasali ma faɗa take yi da su, domin tana ƙaddamar da abin da ya dace ne, kuma sannan a lokacin da ya dace tana kwato duk wanda aka ƙwace masa haƙƙi, tana kwato masa haƙƙinsa a ko ina yake, ko a hannun wa yake. To a lokacin ne yake ake neman haɗa kan Afirka, ya haɗa kan Afirka a yi mata kuɗi ɗaya da dai sauransu. Inda ake an samu damar yi mata kuɗi ɗaya da tuni yanzu mun ci ga wani sau wanda za a ce mu ma da kanmu ana buga da mu a duniya. Amma dai bai samu matsalar da aka samu na samun wasu daga cikin mutanen Afirka wanda suke iya ba wa innan shugabannin tasgaro, kuma sannan har su kai musu hari, har su iya kashe su, su ba su damar da za su iya shiga cewa ga hinin su je su ɗauki mataki akan wani ɗan Afirka. Amma dai har yanzu ba mu kai ba ga fantsaman makamai ba daga Libya. Lokacin da aka kashe Muammar Gaddafi, da gaya muku dama tun a baya, Muammar Gaddafi a lokacin da ya tarayya da Tarayyar Soviet, to ya an tara masa makamai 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 wanda suke active makamai, wanda an gina masa makamai na biliyoyin daloli, wanda ya kasance cewa yana cikin rumbunsa wanda zai iya tunkara kowace ƙasa da irin wa'innan makaman. Amma dai lokacin da aka tada masa ya faɗan nan na cikin gida, to.
Aka dakawa makaman wawa shine na har yanzu akwai kasuwannin makamai da suke yaɗuwa irin su Niger, Chadi, Nigeria da dai sauransu. Dukkanin wa'annan ƙasashen to wa'annan makaman suna yaɗuwa gare su. Amma dai ya za a yi a daƙile yaduwar makamai a Afirka? Kafin a daƙile yaduwar makamai a Afirka, dole ne sai mun koma baya, domin a baya babu yaduwar makamai a Afirka. Dole ne sai mun koma tarbiyyar mu ta baya, wanda ba za mu taɓa iya koma ta ba, sai dai mu gyara ta gaba. Amma dai menene abin da ya dace a ce an yi? Akwai ƙasashe da dama idan suka haɗa tarayyar su, sun haɗa tarayyar su waje ɗaya domin su samo wa kansu mafita. Idan muka tashi samo wa kanmu mafita, hanyar da za mu bi domin samowa da kanmu mafita ita ce nan kowace ƙasa ta ja gefe, kuma sannan ta je ta kashe matsalar kanta, wanda ya kasance cewa 'yan tawaye ne da sauransu. In mutane ne, in wasu ne ma daga cikin ƙasar, za a ba su 'yancin kansu, ko kuma za a ba su ƙasarsu, a ba su je su kafa ƙasarsu, ko kuma inda suka taso cewa su suna so ne a yi musu wani abun, to a yi musu. Amma dai duk wanda zai kasance cewa ba su da wata hujja, kuma sannan ba su da wani abu mai ƙarfi da ya dace a ce an ba su na haƙƙinsu, suka tada rikici a ƙasa, to dole ne sai dai ƙungiyar tarayyar Afirka ta zo ta yaƙi wa'innan, domin tana da ita ce nan take da sojoji. Kuma sannan akwai ƙungiya ta yanki yanki kamar yankinmu na yamma kamar ECOWAS haka, kowace kuma yanki na gabas, na yamma da kudu, na arewa, duk suna da irin wannan ƙungiya nasu wanda iya ƙasashen ne suke cikin wannan ƙungiyar. Akwai kuma wanda ya haɗa kan Afirka gaba ɗaya, wanda su suna da sojoji wanda suke yaƙi da su. Dole ne sai dai a kafa kowace ƙasa doka ta shiga cikin ƙasar ta ta dakatar da yaƙin ta'addanci, fashi da dai sauransu, ta yi amfani da sojojinta da jami'an tsaronta, ta yi amfani da su domin daƙile wa'innan abubuwan, domin hana ɓata gari yin wa'innan ayyuka.